والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 3 ga watan 6 shekara ta 1439 Hijiriya, wanda ya dace da 19 ga watan 2 shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na huɗu a cikin Suratul Kahfi. Za mu tashi aya ta 21 daidai, faɗin Allah ta'ala: wa kadhalika a'sarna alaihim liya'lamu. A wannan tafsiri da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da yake Sabuwar Gandu. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Allah madaukakin sarki ya ɗora akan bayanin da ya yi a ayoyin da suka gabata, ayoyi na 19 har zuwa na 20. Allah yake cewa: wa kadhalika a'tharna alaihim, kamar haka ne wato muka tsinkayar da mutane gare su, ma'ana muka sa aka gane su. In kun tuna, waɗannan mutane na Ashabul Kahfi ake magana. Muka sa aka gane su, liya'lamu anna wa'adallahi haqqun, dan mutane su sani cewa alƙawarin Allah gaskiya ne na cewa idan ya kashe mutum fa zai tashe shi. Tun daga waɗannan an kashe su shekara 309, sannan kuma yau an tashe su, ga su ma har sun shigo cikin gari suna sayayya. Sannan kuma su sani wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma lalle ita alkiyama babu makawa a cikinta. Jama'a, alkiyama ba makawa, lalle sai an yi ta. Allah zai tashi mutane, zai musu hisabi, kowa ya san matsayinsa, kowa kuma da littafinsa a hannunsa. Ikra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan kisa ta Ashabul Kahfi dalili ne da zai tabbatar maka da cewa anna sa'ata la raiba fiha, la raiba fiha, la shakka fiha. Idh yatanaza'una bainahum amrahum, ka tuna lokacin da suke jayayya a tsakaninsu akan lamarinsu. Wace irin jayayya? Fa qalu ibnu alaihim bunyana. Wasu sai suke cewa tunda mun gane waɗannan mutane ga yadda suke, ubnu alaihim bunyana, ku yi musu gini mana, a gina akan kaburrukansu, ko a musu kubba kubba, ko a wani gini. Rabbuhum a'lamu bihim, ubangijinsu shi yafi kowa sanin su. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, waɗanda suka yi rinjaye akan lamarinsu, wanda suka yi jayayya a cikin, wanda suka yi rinjaye a cikin masu jayayya, sai suka ce kawai lanattakhidanna alaihim masjida, za mu gina musu kabari, za mu gina musu masallaci a kabarinsu. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Abin da ake nufi, kamar yadda muka sa su suka yi bacci mai tsawo, kama anamnahum tilkal muddati tawila, kamar yadda muka sa suka yi bacci a wannan lokaci mai tsawo, ba'asnahum hadha al-ba'as al-khas, muka tashe su wannan tashi keɓantaccen tashi, wanda za a sake kashe su, za su sake mutuwa, kamar yadda za mu yi bayani. Allah ya ce da muka tashe su sai muka nuna wa mutane su don su gane waɗannan fa mutane ne fa. Kar ku ga shekara 309 da ta wuce ku.
Ku manta su ma mutane ne da sun yi zamani a lokacinsu. Ku san cewa lalle wa'adin Allah gaskiya ne. Kaga yanzu waɗannan labarin cewa za a mutu a tashi, su kam ai sun gan shi da'ira, ko ba haka ba ne? To mu kuma ana kawo mana ne dan a daɗa ƙarfafan mu, a tabbatar mana cewa lalle in an mutu za a tashi. Mutuwa dai ga ta nan muna ganin ta, mun yadda ana mutuwa. Babana ya mutu, mamata ta rasu, yayana ya rasu, ƙanina ya rasu, maƙocina ya rasu, abokina ya rasu, malamina ya rasu, waye ɗina ya rasu, ɗana ya rasu, ƴata ta. Gashi mutuwa kuna gani? To kamar yadda kuka ga wannan kuma shine aka tayar da waɗannan mutane ga su bayan sun yi wannan shekaru masu tsawo. Allah ya nuna musu al-mu'ayana wal mushahada, suka gani da ido anna wa'adallahi, lalle alƙawarin Allah na tashi alƙiyama gaskiya ne, kuma su sani cewa wannan alkiyama din za ta zo ba makawa, dole sai ta zo. Wala shakka fi husuliha, babu shakka akan faruwar alkiyama, kamar yadda su waɗannan Ashabul Kahfi suka sun ganta ake. Gashi kun gansu kuma Allah ya nuna muku Ashabul Kahfi kuma kun ga halin su. Waɗannan mutanen ba 'yan garin ku ba ne, ba 'yan lokacin ku ba ne, ba 'yan zamanin ku ba ne. Allah ne ya kashe suka yi dogon barci. Tilkal muddati tawila, Allah da ya kwantar da su wannan shekaru mai tsawo, to ko mai iko ne ya tashe su bayan ya kwantar da su. Kaga kenan wannan yana nuna maka daga baccin Allah ga dama zai iya wutar da kai. Kana bacci sai a ce ka jona kawai ka tafi kiyama. In aka kwanta ba su a shi sa kullum annabi ya zo kwanciya bacci sai ya addu'a. Bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Bismika rabbi, da sunanka Ubangiji na, wada'tu janbi, nake shimfida kuibi na da ɓangare na. Idan ka riƙe raina, ashe zai iya yiwa kwanta a riƙe ranka ba ta shi ba. In amsakta nafsi farhamha, idan har ka riƙe ran to kai mata rahama. Wa in arsaltaha, idan har ka saki ran, ma'ana in ka tashe ni gobe, fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin, to ka tsare min ran nan da abin da kake tsare bayinka salihai. Kullum annabi yana yin wannan addu'a. Kai ma ya kamata in za ka kwanta ka rinƙa yi. In za ka kwanta, in Allah ya kama ka a wannan bacci ya tafi da kai, ka nemi rahamarsa. Idan kuma ya sake ka gobe za ka ci gaba da yawatawa, ka ce ya tsare ka da abin da yake tsare bayan sa salihai. Me yake nema ne a duniya wanda wannan? Shi yasa aka ce ka yi alwala, ka kwanta ta ɓangaren dama irin yadda ake kwantar da mamaci a kabari, dan a misalta maka kwanciyarka na bacci misalin kwanciyar kabari. Waɗannan mutane suka ga Ashabul Kahfi sukan sun tabbatar cewa lallai Allah mai iko ne ya tashe su. Kuma fa huwa qadirun ala i'adati al-hayati ila al-mauta, kuma mai iko ne mai da rayuwa ta zama mutuwa, kamar yadda kuma zai tashi mutane lil hisabi wal jaza. To wai a nan gurin Qur'ani ya ce wa kadhalika a'sarna alaihim, muka bayyana su, mutane suka gane su, muka tsinkayar da su ga mutane. To ta yaya nuna mutane aka ce ku gansu ga su nan? Malamai Allah musu rahama, ƙoƙarin bayanin a gane Ƙur'anin dalla-dalla sun yi ta iya wato ƙoƙarinsu da himmarsu wajen bayyana wa mutane ta yaya Allah ya nuna musu, jama'a za su gane su. Wasu malaman suka ce wannan abokinsu da suka aika shi da kuɗinsu, ba mun ce suna kwance suka tashi ba, suna jin yunwa, suka ce bari su tura ɗan uwansu ya shiga cikin gari ya siyo musu abinci. To wannan aboki da ya tafi da dirhamai ya shiga kasuwa don ya siyar musu, don ya siyo musu abinci. Yana shiga kasuwar wannan gari sai.
Sai ya tinkari wani mutum da yake sai da abinci, ya je gidan sai da abinci. Kawai sai ya miƙa masa wannan kuɗi. Ya ce ga kuɗi naka ba da abinci. Mai sai da abincin nan yana ganin wannan kuɗi sai ce kai me wannan? Shekara 300 da wani abu, wa ya san wannan kuɗin? Ma'ana shi sai ce kai ya za ka yi mun haka, ya za ka bani wani takardun? Shi kuma normal bawan Allah ɗan Ashabul Kahfi ya shiga kasuwa zai sayayya. Sun manta cewa tuntunin har an canza kuɗi, wannan kuɗin shekaru nawa ba a amfani da su. Sai shi mai sai da abincin suke cewa kai wannan wani irin kuɗi ne wannan? Wannan ai tsohon kuɗi ne ai. Ya karɓa yana dubawa kawai ba sai ya shiga yana bin shago shago ba gurin masu ƴan uwansa ƴan kasuwa yana ce kai ku ga wani irin kuɗi, wani irin kuɗi ne. Bawan Allah mutumin ka ya tsaya ya tagumi. Shi kuma yana tsammanin wannan kuɗi ake amfani, sun shafa. Sai suka ce da shi kai a ina ka samu waɗannan kuɗin? Ya ce wannan kuɗi jiya jiyan nan fa na sayi dabino fa da ita da wannan kuɗin. Jiya jiya ɗin nan. Saboda baccin da suke shekara 300 su gani suke ai ba kun je a can suna cewa yawman aw ba'da yawm ba. Suna tambayan junansu wai kwana nawa aka yi na, wasu ce kwana ɗaya, wasu ce kai wani rabin kwana ne ma ga rana ko faɗuwa ba ta yi ba. To sai ya tuno yake ta yi ai da wannan kuɗin a jiya fa sai da ya sayi dabino a garin nan da wannan kuɗin. Ya ce ni fa ɗan garin nan ne ba baƙo ba. Ba wani ni ba inda na je, fita na yi da ni da abokanai na muka tafi wajen wani kogo saboda muna jin tsoron mushrikai, kafirai za su kashe mu, za su cutar da mu. Kawai muka tafi muka gudu. Shine kawai daga guduwar mu ne yunwa ta kama kuma muka tashi daga bacci muka ce mu zo mu ci abinci. Ai kawai sai suka kama shi. Suka kama shi sai suka kai shi wajen sarkin su. Suka ce ranka ya daɗe ga wani mutum mu ya zo mana da wani abin da mu san da shi ba. Shi sarki sai ya farin ciki da kama wannan mutum. Daman wataƙila a tarihi yana da labarin tsofaffin sarakunan suka gabata an yi wani abu makamancin wannan. Sai ce mu je in ga kogon da kuka je kuka ɓuya. Mu je don ka nuna mun ga sauran abokanan naka. Sarki ya kama shi aka tafi da shi. Yana zuwa sai mun sallama. Malamai suka ce wannan sarkin a wannan lokacin musulmi ne ba mushriki ba ne wancan. Ya musallama. Yana musallama yana kallon su kawai sai Allah ya kashe su gaba ɗaya suka mutu. Dan kada a samu wani labari. Kawai mutuwar suka. Shi kenan. Sun mutu ba magana. Shi ma din ya mutu dan aikin. Yana musu assalamu alaikum ya gansu dai a raye dan har ya musu sallama. Dama abin da ake da buƙata a karam kallah a nuna maka lalle Allah yana iya tada mutum bayan ya kashe shi. Kuma saƙon ya isa. Ko ba haka ba ne ba? Abu na biyu, a nuna maka ashe zai iya yi wa ahlut tauhidi a yaƙe su, masu da'awa akan tauhidi a yaƙe su, a nemi kashe su, a cutar da su. Abu na uku, ashe zai iya yiwa mai addini ya gudu da addininsa. Ko ba haka ba ne? Gamammiyar magana kuma shine cikakkiyar ƙudurar Allah da ta bayyana akan wannan. Kawai shikenan sai suka mutu. Wannan haka malamai suke faɗa, duk da Qur'ani bai yi wannan tafsirin ba gaskiya. Amma dai malaman tafsirin suna ta bayani haka dai gashi. Allahu a'lam, tunda Allah bai gaya mana yaya aka yi ba, ya ce dai ya bayyana su. To shine kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yayi mana bayanin me ya faru bayan waɗannan mutane sun mutu. Sarki ya zo ya ga sun mutu. Sai ce iz yatanaza'una bainahum amrahum, sai gashi suna jayayya a tsakaninsu akan lamarin waɗannan mutane. Wasu suka ce faqalu ibnu alaihim bunyanan, ai musu gini kawai. Wannan bayan Allah ne, ai musu gini. Rabbuhum a'lamu bihim, ai Allah ne kaɗai ya san matsayin waɗannan mutane. Allah ya ce manzon Allah haƙiƙa mun kassanta maka wannan kissa, laqad qasasna alayka ayyuhar rasulul karim qissatu ha'ula'il fitya, kissan waɗannan yara matasa. Kuma mun maka bayanin halin su da baccin da suka yi da kuma tashin su da muka yi bayan sun yi bacci, da kuma nuna wa mutane su da muka yi, su kansu ɗin aka nuna musu Sun yi wani lokaci mai tsawo, suka je ta kan suka yi inkarin kai lokacin nan yayi tsawo kwanciyar da suka yi. To sai yanzu muke gaya maka waɗanda suka gane su ɗin, su kuma suka kama jayayya a tsakaninsu. Daga cikinsu sai wasu suke cewa tab, ai waɗannan mutane muna jin tun zamanin su wane wane, sarki wane wane, kowa sai ya yanko. Su kai ƴan zamanin sarki wane ne. Wani kuma ya ce kai ai waɗannan sun fi shekara 1000 ma a cikin kogon, ai waɗannan shekarunsu kaza. Wani ya ce kai ba su kai shekara kaza, wani ya ce kai sun kai shekara kaza. Wani kuma ya ce ah to yaya sun yi wannan shekarun kuma kaga sun tashi ɗayansu ya je kasuwa, kuma gashi har an zo an gansu da ido an yi musu ma sallama. Kai wasu suka ce kai ai waɗannan gaskiya ba za mu bar wannan tarihi ba, gini za mu yi a yau. Wannan kabarin nasu to sai mun musu gini. Kalmar amrahum ɗin nan tana komawa kai kan suwaye. Yatanaza'una bainahum amrahum, suna yin jayayya a tsakaninsu. Amrahum, malaman tafsir suka ce ya'udu ila alladhina atla'ahumullahu ala alfityati. Lamirin yana nufin yana koma kan waɗanda Allah ya tsinkayar da su ya nuna musu wannan matasa ne. Kenan sai ya zama uzkur waqta tanazu'i haula alladhina atharu ala alfitya, ka tuna jayayyar waɗannan da suka gane wato waɗannan matasa da jayayyansu wato akan matasan a tsakaninsu. Malamai suka ce wasu daga cikinsu muminai ne, wasu kuma kafirai ne. Wasu daga cikinsu sun yi imanin cewa ana iya tayar da mutum bayan ya mutu da shi da ransa da gangan jikinsa. Wasu kuma kai suna ganin sai dai a tashi mutum da gangan jikin, ba dai a tashe shi da ran shi ba. Faqalu ibnu alaihim bunyan. Wannan tafsirin bayanin jayayyar da suke yi ne. Sai suka ce to mu musu gini mana kawai. Amma wannan saɓani ne. Wasu suka ce mu je ƙofar kogon mu yi gini mai kyau, mu mai da shi gidan tarihi, mu bar su a haka, mu rufe wurin, ba wanda ya isa ya zo ya gurin su, kada kuma mu bari a cutar da su. Rabbuhum a'lamu bihim. Wannan kalmar rabbuhum a'lamu bihim din, wasu ne kuma a cikin mutanen da suke cewa kai, kun ga lamarin mutanen nan, Allah ne kawai ubangijinsu shi yafi kowa sanin yaya suke. Shine rabbuhum a'lamu bihim. Ma'ana Allah shi yafi kowa sanin sha'anin Ashabul Kahfi. Sun faɗi wannan maganar ne don su kashe musun da jayayya da suke ciki. Kai jama'a, a haƙura da jayayya, kowa yana faɗar ra'ayinsa, rabbuhum a'lamu bihim, ubangijinsu shi yafi kowa sanin lamarinsu. Zai iya yiwuwa kuma maganar Allah ce. Bayan sun yi jayayya, sun yi jayayya, sai Allah ya rufe zance ya ce rabbuhum a'lamu bihim. Duk wannan abin da kuke faɗa ubangijinsu shi yafi kowa sanin su. Ba kun yi jayayya kun ce kaza kun ce kaza ba, to Allah shi yafi kowa sanin su. Ma'ana ku daina wannan jayayyar da kuke ciki. Fa inni a'lamu minkum bi hali ashabil kahf, ni na fi ku sanin halin waɗannan mutane wato ashabul kahf. To shine ce qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Cikin waɗannan mutane suka gane su waye Ashabul Kahfi ɗin nan suka je, to wanda suka yi rinjaye masu ƙarfi a cikin su su ne ghalabu ala amri. Ka san dole a gari a samu masu fawa ko manyan gari ko masu hali ko waye da sauransu. Sai suka ce wato tunda mu muke da rinjaye, mu muke faɗan magana a garin nan abi, to lanattakhidanna alaihim masjida. To mu abin da muka yanke shawara shine za mu gina masallaci ne akan waɗannan mutane dan a rinka tabarruki da su. Wannan ra'ayi ne suka faɗa. Qur'ani yana ba da labari ne, ba wai don ya yarda da abin da suka faɗa ba, tunda kissa ake bayarwa ko? Ku riƙe wannan gabar.
Kada wani ya zo ya yi amfani da wannan ya ce ai gashi ma Allah ya faɗa ya ce a gina masallaci a makabarta. Shi yasa na yi hankali na kawo muku kissar dalla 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 dalla. Ka gani bayani suke jayayya suke, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Bayan Allah ya gaya mana sun ta jayayya har da ƙarshe ma aka ce Allah shine kowa sani. To manya kuma alladina galabu ala amrihim, masu rinjaye a cikin su, manyan cikin su, waɗanda manyan cikin nan zai iya yiwa ba mutane kirki ba ne, zai iya yiwa kaza ne, zai iya yiwa kaza ne, suka ce mu masallaci za a yi. Abun mamaki, wannan aya da ita ne wasu daga cikin 'yan bid'a ubadul qubur, masu bautawa kaburruka, masu gina masallaci a kabari, suke kafa hujja da ita wai a gina masallaci a kabari. Imam al-Alusi Allah masa rahama ya yi bayani, daɗin ilimi kenan. Yace wastudilla bi hadhihi al-aya ala jawaz bina'i al-quburi ala jawaz al-bina'i ala quburi sulaha. Wasu sun kafa hujja wai da wannan aya akan halaccin gina kabari, ai gina masallaci akan kaburukan salihan bayi, kuma ma ba wani abu ba, a yi ginin kuma a maida wannan gurin wurin ibada. Har ma suka ce ma ya halatta a yi sallah a makabarta. Irin su Ashihabul Khafaji akan hawashi alal Baidawi, malaman cikin malaman da suka kafa hujja, su yan bid'an suke kafewa ko suke riko da maganganunsu. Akwai Imamu Shihab al-Khafaji a hawashi da ya alal al-Baidawi. Ka san me Imam al-Alusi ya ce a cikin tafsirinsa? Yace wa huwa qawlun batilun atilun fasidun kasidun. Lalatacciyar magana ce, rugurgujejjiyar magana, tabarna, ba ta da amfani, in ji Imam al-Alusi. Bayan ya kawo magana waɗancan sai rugurguje ra'ayin cewa ai a iya gina masallaci a makabarta, ya ce lalatacciyar magana ne. Yace ai Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah sun ruwaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah ya ce la'ana Allahu za'iratul qubur wal muttakhidina 'alaiha al masajid was suruj. Yace gashi Annabi karara ya faɗa, tsinuwa ma yayi wa mata masu tsananta yawaita ziyarar kabari da kuma waɗanda suke gina masallatai a kabari, Annabi tsine musu yayi. In ji waye? In ji Abdullahi bin Abbas. Na faɗi inda hadisin yake, gashi nan Imam Ahmad ya fidda shi, Abu Dawud ya fidda shi, Imam Tirmidhi ya fidda shi, Imam Nasa'i ya fidda shi, Imam Ibn Majah, waɗannan ashabu sunan din duk sun fidda wannan hadisin. Annabi ya tsini, ya la'anci wanda yake gina masallaci a makabarta. Ya ummatul Islam, fa hal ba'da hadha ra'ayi? Yanzu akwai wani ra'ayi bayan wannan, bayan abin da Annabi ya faɗa? Aikin tsinuwa a zo a bautar da mutane suna gina makabartu, suna gina masallatai a makabartu, suna sallah a ciki, har ana sallar juma'a da hamsin salawat. Me alaƙar masallaci da kabari? Wallahi nan gaba shekaru za a zo lokacin da za su suna bauta kabari. Ai kaji shi abu da Shihabul Khafaji ya faɗa, ya ce za su yi tabarruki da shi. Abun tausayi, in wani masallacin an gina shi a kabarin wasu bayin salihai, wani masallacin kama ba a san su waye a kwance a wurin. Ko ba ka ba ne? Ba a san ma su waye ba, kawai saboda tsabar ra'ayin bautar kabarin da aqidar san ana abota kabarin, za a zo a tafka masallaci, a kashe kuɗi a makabarta ana gina masallaci. Kuma mutane saboda susucewa da rashin bin sunnar Annabi da rashin girmama maganar manzon Allah, su zo suna sallah a ciki. Duk wanda ya sallah a masallaci na makabarta ko bai da sallah. Wanda ya sallah, Annabi ya hana sallah ana kallon kabari. La tusallu ila al-qubur wa la tajlisu alaiha. Kar ku yi sallah kuna kallon kaburruka, kar ku zauna akan kabari, haka Annabi ya faɗa. Malamai cewa suka yi duk masallacin da yake a makabarta, to ɗayan biyu, ko dai a kwashe matattun gabaki ɗaya wurin, duk a tone su, a ɗebe su a kai su can makabarta, Wurin ya zama masallaci, a cigaba da sallah. Kaga yanzu an san ba matacce. Ko kuma a rushe masallacin, a mai da shi wajen wankin gawa, don wannan makabarta ce ba masallaci ba. Annabi ya hana yin sallah a makabarta. Kisa ya faɗa yake cewa la taj'alu buyutakum qubura, kada ku mai da gidajenku kamar makabartu. Wai abin da yake nufi, kada ku daina yin sallah a gidajen ku, rinka nafila a ɗakunan ku, ku rinka nafilfili a gidajen ku, kar ku mai da su kamar makabarta. Ashe makabarta ba a sallah a ciki. Ƙarara wannan hadisan suna nan, malaman nan sun san su, sun karanta da su, amma tunda sun tarar da iyayensu da kakanninsu abin da suke yi kenan, to su ma kuma hakan za su yi. A zo a zauna a kewaye kabari ana ta kiransa, ana bauta masa. Wani kabarin ma kabar kubur wahmiyya, ba a san ma na suwaye ba wallahi. In ma an san na waye shi wanan da aka san shi, an san ya yake ciki a kabari, Allahu alam ne, tunda ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne. Wannan akwai nasi a kansu. Duk wanda ba annabi ba, sahabi ba ko tabi'i, wallahi gaibu ne, ba tabbas yana kwance da ke a kabari. Ka sani Allah ya karɓi aikin nasu ko bai karɓa ba. Kaga ashe wannan zahiri yana nuna mana me mutum yayi abu da tunani da hankali. Ya zan zo in samu kabarin wani yana kwance in zo na bauta masa? Kuma ayoyi ratatata masu tarin yawa a cikin Alkur'ani sun hana mu kira wani ba Allah ba. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Sai ya ce wa man adallu, ba wanda yafi kowa bata, mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Waɗanda kuke kira ba Allah ɗin nan ba, in ji Qur'ani, ku gaya mun, ku nuna mun me suka halitta wanda kuke roƙa a kabari, wanda kuke faɗuwa kuna kiran sunansu, wanda ake ba ku hotunansu kuna liƙawa ana ce an kun shiga masifa ku kira su. Maza khalaqu min al-ardi, Allah ya ce wai me suka halitta a ƙasa? Gumakan da kuke roƙa, Lata da Uzza da Manata da salisatul ukhra, duwatsun da kuke roƙa, itatuwan da kuke roƙa, ka je ka sassaki itace, gunki ka sa shi a gaba, idol, kana roƙonsa. Allah ya ce aruni, ku nuna mun, ma za khalaqu min al-ardi, me suka halitta a ƙasa kawai, banda maganar sama. Am lahum shirkun fi samawat, ko suna da tarayya ne da Ubangiji wajen halittar sammai? Sun taya Allah ne? Sun tallafa masa? Sun masa tubali ne? Sun kwaba masa ƙasa ne wajen gina sama? Shirkun fi samawat. Yace to ituni bi kitabin min qabli hada, ku zo mun da wani littafi kafin Qur'ani da ya baku wannan dalili, dan a Qur'ani da ya baku. Aw atharatin min ilmin, ko wani gurbi ne ilimi, in kuntum sadiqina, in gaskiya kuke kiran wani da kuke ba Allah. Inda ba ansa, ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah, ba wanda yafi kowa bata irin wanda yake kiran wani ba Allah ba. Kiyama tashi ba zai amsa maka ba. Wallahi tallahi baka da bambanci da mai kiran kofin nan. Kofi, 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 kofi. Ka ta kiran kofin nan ila yawmil qiyamati, wallahi tallahi ba zai amsa maka ba. Dan me? Jamid ne, jamid ne, jamid ne. Yaya zaka je kabari mutumin? Kai ka taba ganin wani mai kabari ya taimaki wani? Ka taba gani? Ban sani ba kai. Ko akwai wani malami da yake da matsayin da in an kwantar da shi a kabarinsa yana da damar yin wani aiki? Akan makallawa, in kana da wannan damar, in yana da wannan damar, yaya aka yi ya bari ya mutu haka a kwantar da shi wannan gurin? Yanzu ka duba munin kabari, ba na jin akwai wani da ya sha'awarsa. Kabari ba.
Yana sane yana da matsayin da zai taimaki wani, ya bari ya mutu, aka kwaɓe shi, aka masa tsirara, aka watsa masa ruwa, aka tukuikuye shi, aka cire masa wando, aka cire masa riga, aka sa shi a wani kyalle da ya fi kowanne araha, aka ɗora shi a itace a makara, yana akar makallawa, yana mai taimakon mutane. Aka je aka tona wannan rami matsatse, aka sa shi a makaifa. Wallahi mala kabari ko gingine ba za ka yi ba, a makaifa, a makaifa haka, saboda kar ma ka ciwo mutane wuri da yawa. Aka kwantar da shi a haka, aka ɗauko tukwane aka lafka masa, aka kwaɓa ƙasa aka toshe, aka ɗauko ganye aka danne, in wurin azara ne da itace aka shimfiɗa mai azara, dalla dalla, filla filla, aka jera su, aka ɗebi ƙasa aka danna masa, aka ƙi a bar masa windo, ba a sa masa AC ba, ba a sa masa fanka ba, ba air condition. Duk yana kwance a wannan saboda kai diga ne kai, sai ka je ka ɗuguna kana roƙon wannan, me zai maka? Kuna ɓata wa kanku lokaci, kuna yaudarar kanku da kanku. Kai, bari in gaya maka wani abu. Kaga harkar mutuwan nan, wallahi ba wanda yake son ta. Allah nake gaya maka. Ko annabawan Allah, Allah madaukin sarki ya kawo musu ita ne a lokacin su, an girmama su, wasu a ba su zaɓi ko su rayu ko su mutu. Amma sun san me Allah ya musu tanadi a kiyama, yasa suka zaɓi mutuwa. Ni da kai da muke rayuwar gaibu, kai ko annabawa, ni da kai da muke rayuwar gaibu, wallahi tallahi lamarin mutuwa abun tsoro ne da firgici a gare mu. Babu wani ɗaga ƙafa. In za mu samu sauƙi muna so a ɗan ɗaga mana ƙafa ko yaya mu ɗan ƙara ibada da bauta Allah. Annabi Musa alayhi salatu wassalam, mutuwa ta zo masa. Tana zuwa da ya tabbatar mutuwa ne, ya yi kwance-kwance, ya zabge ta da mari. Annabi Musa ta sha mari, a riwaya aka ce sai da ya zuba mata da ido irin wanda ya dace da ita. Mutuwa ta koma wajen Allah ce, ya Ubangiji, arsaltani ila abd, ka tura ni zuwa ga bawan da baya son mutuwa, bawan ka Musa. Allah ya ce, to mutuwa ko ma ki je ki daɗa masa magana, ki gaya mai tunda baya so ya mutu, ya faɗi yaushe yake so ya daɗe. An ba shi dama ya sa hannunsa a bayan ko tinkiya ko rago, kaga gashin rago da tinkiya, kaga siritansa, ya damƙo ya cika hannunsa. Kowane gashi ɗaya a lissafi an ba shi shekara 100 akan gashi, yana ajiyewa, yana ajiyewa, ba zai mutu ba sai wannan gashin da ya cika hannunsa ya ƙare. Kowane gashi a matsayin shekara 100. Mutuwa ta ce wa Annabi Musa gashi abin da Allah ya ce. Annabi Musa sai ya ce, to bayan waɗannan gashin sun ƙare, shekaru 100 100 100 ɗin sun ƙare, sai me? Ta ce sai yanzu in ɗauke ka. Dan Allah ya yi alƙawari babu wani mutum guda ɗaya da zai dawwama ya tabbata a duniya, babu shi. Ya ce to in dai haka ne yanzu ba bismillah. Wannan annabi ne aka ba mu riwaya hadisin Bukhari, mutuwa ta zo baya son ta, ya kwashe ta da maki. Sai wani shehi, sai wani wali, sai wani akar makalla. A je a binne shi kurin, a je a sa mutane suna zuwa duk juma'a suna kiransa, suna roƙonsa. Wa idza ayatkum al-umur fa alaykum bi ashabil qubur. Wa in al'amura suka rikice muku, ku je ku nemi ma'abuta kabari kuna roƙon su. Innal ladina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talib wal matlub. Allah ce ma qadarullah haqqa qadri. Waɗanda kuke kira ba Allah ba, wallahi ko guda ba su halitta ba. Shehi da waliyi da akar makallah da kake zuwa kake kiransa ko a kabarin garinku ko na wani gari Ko kuda bai halitta ba, kaga dai kuda, shi simplicity irin na kuda yadda ka gan shi. Duba kuda sosai ka gan shi. Ka je ka ba wa malamanka gaba ɗaya da shehunanka gaba ɗaya su maka guda ɗaya, kuda ɗaya. Ai Allah ya yi babban misali ma da ya ce kuda ga sauro. Su haɗu da hikimomi da basirarsu da karama da walittaka da matsayin da suke, su yi kuda ɗaya ko su yi sauro ɗaya. Lan yakhluqu dhubaba wala wujtama'u lahu. Ko da za su haɗu akan kudan, duk waɗanda ake kiransu ba Allah ba, da za su yi tarayya akan halittar kuda, Allah ce ba za su iya ba. Kai ba ma wannan ba, mangoro in kana sha ko gaba kana sha, in kuda ya hau ya ɗan gutsuri wani abu, ya ɗan fusga ya yi sama yana tafiya, ya riga ya tafi, ka ƙare gudun ka ba za ka iso shi ba. Dan kana rugawa da gudun sai ya sama, ya za ka yi? Za ka yi fifike ne ka bi shi? Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, in kuda ya ƙwace musu wani abu, la yastanqidhuhu minhu, ba su isa su kwaci wannan abin da ya ƙwace musu ba. Kana shan mangoro sai kuda ya zo ya dan tsotsa sai ya tafi, sai ka bi shi da gudu, za ka iya kamo kuda? Ba za ka iya ba, ba ka iya halittansa ba, baka iya kuma kwatan abin da ya ƙwace maka ba. Duk girmanka da kaurinka da faɗanka da dukanka da bindiganka da goranka da sandanka da komai, da za ka bi wannan kudan ka ƙwace wani abu ba za ka iya ba. Shine Qur'ani ya ce la yastanqidhuhu min. To in haka ne, da'ufa at-talib wal matlub. At-talib mai nema da wanda ake neman sa duk da'ifai ne inji Allah. Ma qadarullah haqqa qadri. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yamini. Wasu girmama Allah hakikanin girmama shi ba, shi yasa suke kiran wani ba Allah ba. Yaya zaka ga mutumin da bai iya yin guda ba, bai iya sauro ba, bai iya ruwa ba, bai iya wuta ba, ba shi da wuta, ba shi da aljanna, ba shi da sama, ba shi da ƙasa, ba shi da rayuwa, ba shi da mutuwa. La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, wa la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, wa la yamlikuna mauta wala hayata wala nushura. Ba su da waɗannan gaba ɗaya, kuma ka zo kuna bauta masa. Wannan wani irin tunani ne? To jama'a, kada a bauta wani ba Allah ba. Wannan aya da Allah ya kawo a nan gurin labari ne yake bayarwa da abin da waɗannan mutane suke, kuma hadisi sai ya mana bayanin meye hukuncin gina masallaci a makabarta. Annabi ya ce ya tsine wa masu karewa dai ba shi yake fasara Qur'ani ba, shi manzon Allah to ya ce ya la'anci masu. Yaya za ka je ka shiga aikin da aka yi la'anta akai? Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Abi Hurairah, manzon Allah yana cewa la'ana Allahu al-yahuda wan nasara. Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara. Kun san me la'anta? At-tardu wal ib'adu an rahmatillah, kora da nesantarwa daga rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A kori mutum a nesantar da shi daga rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ya yi wa waɗannan ga Yahudawa da Nasara. Dan me? Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Sun riƙi kaburrukan annabawansu masallatai. Yaya abin da Allah ya ce ya tsine wa masu yi, ku za ku zo kuna yi? Ya ilahi alamin, ban san ya za a fasara wannan hadisan ba. To harka ce dama haka ake. La'natullahi ala Yahudi wan nasara, Allah ya tsine wa Yahudawa da nasara, ittakhadhu qubur anbiya masajida, sun riƙi kaburrukan annabawansu masallatai. A haka za a wuce ba fashin baki ba jawabi, a tsaya a yi bayani mana.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Haka dai. Haka. Allah ya ba da labari har yanzu suna nan suna yin jayayya. Kaga shi ce sai yaquluna. Kaga duk labari Qur'ani ke ba. So wannan ayar ba hukunci take nuna wata rikon masallaci a makabarta. Yace sai yaquluna salasatun, Ana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mutane za su yi saɓani dangane da adadin suwaye Ashabul Kahf bayan shuɗewarsu. Ya kai wannan annabi, ka sani akwai masu cewa su uku ne, karensu shine na hudunsu. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, yani sayaquluna inna iddatahum thalatha rabi'uhum kalbuhum, adadin su su uku ne, karensu na hudunsu ke. Wa minhum man yaqulu, daga cikin su kuma akwai wanda ya ce khamsatun sadisuhum kalbuhum. A'a, Ashabul Kahfi din su biyar ne, karensu shine na shidansu. Wannan lamirin na sayaquluna yana komawa ne ila ula'ikal khadi'ina fi qissati Ashabil Kahfi wa fi adadihim, ga waɗanda suke kutsawa da tattaunawa akan adadin wato Ashabul Kahfi da kuma kissarsu a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za su faɗi haka. Wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, wasu kuma za su ce a'a, ai mutanen nan bakwai ne, karansu ne na takwas ɗinsu. Allah ya faɗi wannan magana. Za a samu waɗanda za su faɗi wannan, amma duka sai ya ce rajaman bil ghaibi, duka zato ne kurin da kirdado da shaci faɗi. Azzannu ne da alhadasu da at-takhminu biduni dalilin aw burhan. Kowannen su zai yanka ya faɗa, ai ba ilimi ba dalili a ciki, kawai dai kirdado ne, ko ba haka ba ne? Kalmar rajaman bil ghaibi abin da ake nufi ramayan bil khabr al khafi wa ityanan bihi, jefa zance ne, labari ne koyayye da ba a san ya yake ba, a yi ƙoƙarin sai an gano ya yake, shine kawai. Daidai yake da faɗin Allah wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id. Kalmar yaqdhifuna ya'tuna bihi kenan. Larabawa suna amfani da wannan damar rajaman bil ghaibi din, kaman kalmar rajim suna amfani da ita su ce rajaman bil zanni. In mutum yana zato sai a ce kai rajaman ne bil zanni, ma'ana wannan ai zato ne. Haka Zuhair yake cewa wa ma huwa anha bil hadith al murajjami, wa ma huwa anha bil hadith al murajjami, yani wa ma huwa anha bil hadith al maznun. يقول تعالى مخبرا عن اختلاف الناس في عدة أصحاب الكهف. Allah yake ba mu labari, yana faɗa yana ba mu labari dangane da saɓanin da mutane suka yi dangane da adadin Ashabul Kahfi. Yace Allah sai ya hakaito salatata aqwal, maganganu guda uku. To shine sai ya ce fadalla ala annahu la qa'ila bi rabi, ba ma huɗu. Yace walamma ضعف القولين الأولين بقوله رجما بالغيب، يعني قولا بلا علم، يعني الله يروننا zan citukan guda biyu na farko da na biyu ya raunana, sai ce rajaman bil ghaibi. Ko abin da ake nufi da rajaman bil ghaibi ai qaulun ne bila ilmi, kamar daidai yake da wanda yake jifa, ya jefa wani abu, ya jifa da dutse inda bai sani ba, dan bai san dutsen kan me zai fada ba. Alladhi yarmi bi hajarin la ya'rifu makan alladhi yarmi fihi, duk wanda yake jifa da dutse bai san inda yake jifa ba, la yakadu yusibu, bai fiye dacewa da abin da watakila ya jefa ba, haka dutsen zai tafi a banza. To in kuma ma ya jefa dutsen ya samu wani abu, to bila qasdin, watakila yana jefa sai ya dace sai ya samu kurciya ko na makamancin wannan. To sai Allah ya hakaito zance na uku din. Afwan, rajuman bil ghaib din kamar na tsallake ne ko? Dan na farko ya ce sai yaquluna salasatu rabi'uhum kalbuhum, dai kenan.
Wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. To kaga magana biyu ne, sai ya ce rajaman bil ghaibi. Kafin ya kawo wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum ne ya ce rajaman bil ghaibi. Kenan yan uwa, bayani na a nan da Allah ya ce rajaman bil ghaibin nan, banda maganar sab'atun wa saminuhum kalbuhum. Ya kawo zancen farko, ya kawo zance na biyu wanda suka ce su uku ne, karansu na huɗu, wasu suka ce a'a su ɗin wato biyar ne, karansu na shida, sai Allah ya ce rajaman bil ghaibi ne. To amma wannan na sab'atun wa saminuhum kalbuhum, to Allah kuma bai ce komai akai ba, ma'ana na nuna zancen ba haka ba ne. Kaga yanzu automatically mun sani zancen farko dai ba daidai ba ne, na biyu ma ba daidai ba ne. Shine abin da Imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, yake so ya bayyana mana. Sai ya ce wa sakata alaihi, da ya kawo na ƙarshe ɗin na cewa su bakwai ne, karansu na takwas ne. Ibn Kasir sai ya ce sai Allah ya shiru, au qarrarahu, kuma Allah tabbatar da shi yayi bi qaulihi wa saminuhum kalbuhum. Yace wa yaquluna sab'atu, to yayi wasu ce bakwai, wa saminuhum kalbuhum, to Allah ne ya cika ta, inji Ibn Kasir, ya ce karansu shine na takwas. Idan mun tafi akan cewa Allah ya tabbatar da wannan kalma, wato wannan amsa ta ƙarshe din, dalla ala sifati wa annahu huwa alwaqi fi nafsi al-amr, kuma wannan shine dai tabbataccen al'amari a cikin me a cikin haƙiƙanin al'amari. Imam al-Alusi ya faɗa a taƙaice, ya ce wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum. Allah ya kawo shi a ƙarshe, yayi amfani da alwawu ad-dakhilatu ala al-jumlati al-waqi'a sifatun lin-nakirati. Yace kama tadkhulu fil waqi'ati halan anil ma'rifati fi qawlika ja'ani rajulun wa ma'ahu akhar. Wannan magana ne na Arabiya, na Larabci. Wa marartu bi Zaidin wa fi yadihi sayfun. Wani ya zo mun tare da wani a tattare da shi, ko na zo wucewa da ainihin wato Zaid kuma a hannunsa akwai takobi. Kamar yadda Allah cewa ma ahlakana min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Yace amfanin wannan shine wa fa'idatuha tawkidu lusuqi sifati bil mawsuf wa dilalatu ala anna ittisafahu biha amrun thabitun mustaqirrun, wa hiya allati wato uzinat huna bi anna qa'ili ma dhukira qaluhu an thabati ilmin. Yace wannan hikimar da Allah ya kawo nan wa thaminuhum kalbuhum din, uslubin da Ubangiji ya amfani da shi yana nuna cewa zancen tun da bai sa shi a bayan wato kafin rajaman bilgaibi ba, yana so ya nuna mana masu cewa su bakwai ne, karansu ne na takwas, su ne suke faɗa akan daidai. Kuma dama in ba kuma ta ba, Abdullahi dan Abbas ya faɗa haka ne. Dan da aka zo ana magana akan suwaye suke kutsawa cikin wato adadin Ashabul Kahfi da kissarsu, can Allah ce ma ya alamu illa qalil, ba wanda ya san sai kaɗan. Abdullahi dan Abbas ce to ni ina cikin kaɗan ɗin. Inji Abdullahi dan Abbas ya ce ni ina cikin kaɗan ɗin, adadin su bakwai ne, saboda ya karantu, ya bincika, ya duba, ya gani. Kuma gashi abin da malamai, Allah musu rahama, qur rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamu illa qalil. Ka gani, ga ya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga waɗanda suka kutsa cikin bayanin Ashabul Kahfi da kuma adadin su, zance dai kawai Allah shi ya fi kowa sanin ilimin su. Ma ya'lamuhum illa qalil, ba wanda ya san ainihin wato haƙiƙanin lamarin Ashabul Kahfi sai kaɗan daga cikin mutane. A nan gurin babu cin karo tsakanin wato qur rabbi a'lamu bi iddatihim. Kaga kula, an ce gaya musu Ubangiji shi yafi kowa sanin adadinsu. Wannan shi yafi kowa sanin adadinsu, bayanin su bi tafsil, filla filla, dalla dalla, me ya faru ake nufi. Ba wanda yafi Allah sanin wannan, shi yafi kowa sanin shi. Amma ma ya alamu illa qalil, ana nufin Allah ya keɓanci wasu bayansa sai ya sanar da su ilimi kaɗan akan Ashabul Kahfi, kamar yadda mu ma yanzu gashi an karantar da mu muna karantawa.
Abdullahi dan Abbas yana cikin wanda Allah ya ittila'in su, ya sanar da su ilimi kaɗan ɗin, haka malaman tafsiri suka faɗa. Kuma uwa uba ma dai zance ƙarewa gaba ɗaya, duk wanda ya san wani abu kan waye ya sanar da shi? To Allah ba ne. To shi kenan. Ma ya'lamu illa qalil din, ma'ana ba wanda ya san sai kaɗan wanda Allah ya sanar da su. Ina fata ana fahimta. Abdullahi dan Abbas ce ana min ulaikal qalil, ni ina cikin mutane kaɗan ɗin nan da Allah ya sanar da su. Yace kanu sab'a, su bakwai ne. Da ƙoƙari irin na Abdullahi dan Abbas kan shi har sunan su ma yake ya faɗa. Allahu akbar. To shine Allah Ubangiji ya rufe ayar ya ce fala tumari fihim illa mira'an zahira. Ya kai Muhammadu, kar ka yi jayayya akan Ashabul Kahfi sai jayayya mabayyani. Wala tastafti fihim minhum ahada, kar kuma ka zo ka tambayi wani koya yake akan abin da ya shafi Ashabul Kahfi, tun daga shi Qur'ani ya bashi, ai kaga ba sai yayi tambayi wasu ba. Wannan sha'ani kamar yadda muka baka labari ne an ashali Ashabul Kahfi, fala tujadil fi amrihi. Kalmar tumari, abin da ake nufi da tumari daga almira'u ne. Almira'u aljidalu, almira'u almujadala. An gane jayayya. Kada ka yi jayayya a cikin lamarin Ashabul Kahfi, kar ka yi taraddudi, je ka ka dawo. Wala tastafti, kalmar tastafti daga istifta'u ne. Istifta tambaya, fatawa, talabul futiya min al-ghayr, neman fatawa daga wani. So yadda muka baka labari, kaka jayayya da wani cikin masu kutsawa, ko wani ya ce kaza, ko wani bayahude, ko wani banasare ya ce kaza, kar ka yi. Kuma kar ka je ka tambayi wani ya kai wannan annabi. La tatlubul futiya fi sha'ni min ahadi, kar ka nemi fatawa a gurin wani kowaye shi akan sha'anin Ashabul Kahfi. Lianna ma qasasnahu alayka min khabarihim, abin da muka baka labari Qur'ani ne shine labarin su. Yughnika ani su'al, labarin da muka gaya maka ya ishe ka, ba sai ka yi tambaya ba, ba sai ka nemi ƙarin bayani ba. To da ƙarshe kuma sai Allah ya ce mai kenan malam?
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Haka.
واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Na'am.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9.
Haka.
قل الله أعلم بما لبثوا.
Allahu akbar.
له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك.
Haka.
لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Wasbir.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allahu akbar.
وقل الحق من ربكم، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها، وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Na'am. Saiwa.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار.
Na'am.
يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك.
Na'am.
نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Allah ya samu a cikin su, Allah ya ba mu nasara, ya ba mu dacewa. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko ta shi, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.